الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa cikin wannan jami'a ta ATBU a wannan masallaci don karanta littafi na Hajatuna ilal Ikhlas na Fadilatu Sheikh Muhammad Salih Al-Munajjid hafizahullahu ta'ala, da ikon Allah za mu ci gaba da karatu. Idan zan tuna daidai, yau za mu tashi akan darasi na 7, kusan muna 20 ga watan Sha'aban, shekara ta 1427, hijira ta fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da garin Makka zuwa Madina. Muna masu roƙon Allah ya sanya abin da muke karantawa ya zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah ya sa mu wanye lafiya. Allah ya mana baiwa da ikhlasi fil qawli wal amal wal i'tiqad. Allah ya karɓi ayyukan da muke na ƙwarai. Kurakuran mu Allah ya yafe mana. A koda yaushe ba karanta abu ke da amfani kadai ba, sai dai aiki da abin da aka karanta. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da ke ciki. Da ikon Allah muna kan safa ta 39, za mu tashi a kan satara uku na ƙarshe, haka ne ko? Tayyib. Muna cikin bayanai da malam yake na raba ayyuka, cewa atharur riya alal a'mal, tushen riya a cikin ayyuka, yadda yin aiki ba don Allah ba yake ɓata karatu da karantarwa, yake ɓata ciyar da dukiya, yake ɓata jihadi da dukkan nau'in gwagwarmaya. Wanda yake bayyana mana a duk aikin alkhairi da mutum zai yi, sai ya yi iya ƙoƙari ya ga ya tsarkake zuciya, ya nemi taimakon Allah akan shaidan, ya yi aikin don Allah. Allah ya samu wanye lafiya. Ya kawo misalai da dama ƙarƙashin wannan da aqwal na sahabbai radiyallahu anhum, inda ya kawo misalin wanda ya je shi yayi yaƙi bai samu ganima ba, in don Allah ya yi ya fi ɗan uwansa da ya don Allah ya samu ganima. Wanda ya je yaƙi aka jimar ciwo, in don Allah ya yi ya fi wanda ya je ya yi yaƙi don Allah ya dawo bai ji ciwo ba, matuƙar sun yi tarayya wajen ikhlasi. A kenan hatta jarraba wanda Allah yake ɗora maka a kai a rayuwa yana cikin abin da Allah yake kankare ma kurakure da su. Ni'ima da Allah yake baka a duniya cikin ayyuka da kake na alkhairi, wannan koda don Allah kai iya kuma tauye lada ta wani ɓangare. Koda don Allah kai akwai abin da yake raguwa na ladanka. Malam ya ce wa kadhalika almujannaduna alladhina lahum rawatib min baiti malil muslimin. Haka waɗanda suke aiki kaman kace na soja ko na hizba ko na ɗan sanda ko wani abu mai kama da haka, wanda suke da rawatib salary. In an ce rawatib shine salaries, ratibun salary, wanda ake biyan su salaries min baiti malil muslimina, daga cikin gidan dukiyar musulmai. A zamanin sahabbai radiyallahu anhum akwai baitul mal, wanda wannan shine abin da muke roƙon Allah ya damar da shi a gaba. Yawa baitul mal shine asalin method na musulunci sabanin banki. Ko da ana maganar Islamic banking system an dai rage barna ne, amma hakikata abin da ake targeting shine baitul malil muslimin. Kawai baitul mal shine asalin abin da ake targeting. Allah ya tabbatar mana da shi. To akwai wanda suke aiki kamar na hizba, aiki na gwagwarmaya, amma a cikin baitul mal ana ɗaukan albashi a wata ana ba su. Kal al'ajinat, irin masu aikin soja da makamantansu.
Kama qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah Allah ya masa rahama ya ce, ha'ula'i yujahiduna fi sabilillah. Waɗannan mutane ne suna jihadi da tafarkin Allah. Su ake tura jihadi garuruwa, amma suna da albashi. Su ne Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya tura suka yi nasara akan mutanen Faris. Su ne wanda yake a lokacin da aka yaƙin Qadisiyya. To akwai wanda suke zuwa su yi participating babu albashi, amma akwai wanda ake kai su kuma da albashi suke wannan jihadin. Yujahiduna fi sabilillah, suna gwagwarmaya don taimakon addinin Allah. Wa lahum rawatib, suna da albashi. Malam ya ce hal rawatibuhum tahbitu jihadahum wa amalahum? Shin albashin da ake ba su yana bata jihadin su gaba ɗaya da duk ayyukan? A ce to tunda wani ya je jihadi kuma iya da salari, ya yi aikin addini iya da salari, to ya zama kenan yanzu ya cinye ladansa saboda wannan? Malam ya ce aljawabu la, ba a cewa ladan ya kare shi, ba za a ce sun cinye ladansu ba. Li'annahum akhadhu hali yasta'inu ala al-ma'isha, domin sun ɗauki wannan ne don ya taimaka musu wajen yin rayuwa. Kawai hikimar wannan ana ba su don ya taimaka wa rayuwarsu ne, ya za a yi da hidimar iyali, ya za a yi da rashin lafiyan 'ya'ya da makamantansu. Lakin law wahidun indahu masdaru kasabin akhar, amma duk da haka inda za a samu ɗaya a cikin su da yake da wata hanya da ya haƙura zai je nemo halal, ko ya buɗe shago yana kasuwanci yana cin riba, ko ya buɗe gona yana noma, ko kuma ya koyi sana'ar hannu na kafinta ne, walda ne, ɗinki ne, ko kuma ya samu aiki na albashi da yake ana biyansa, aiki yake a ofis ko nawa mai kama da haka, sai ya samu wata hanya ta daban. To fa ahsan, abin da yafi dacewa, yafi kyau, yafi zama daidai da shari'a, lahu ay yatasaddaq biha. To wancan albashin da yake karɓa na hidimar da yake wa musulunci ya haƙura shi yafi alkhairi. In dai ya samu wata hanya, sana'ar hannu ne, kasuwanci ne, noma ne, matuƙar ya samu abin da yake dan rufa masa asiri, to shi yafi. Ba wai sai mutum ya koshi gaba ɗaya ba, koshi gaba ɗaya zai wahala shaidan ya sa ya barka ka ji ka koshi gaba ɗaya. Shi yasa ko da cikin kitabu Tauba na Riyadus Salihin, annabin Allah tsira da aminci su tabbata gare ke cewa wala yamla'u batna ibn adam illa turab aw kama qala. Babu abun da yake cika dan adam ya ji ya koshi da shi a duniya sai kasa. Amma duk wani abu in dai na ni'ima ne, in dai ba ikhlasin kai sa ka haƙura ba, to zai wahala ya ishe ka. Yanzu ne zaka samu a gida kawai motar da ke hidima wa iyalansa da harkokin gida sun kai biyar, amma an ka same zai ce kai sun yi kaɗan, ana samun matsala. Wani zaka samu albashinsa ya kai naira 100,000, 200,000, 300,000, amma duk da haka yana ga baya isansa. An wani iya da the same family, watakila ma ya fi nasa, amma abin da ke samu bai wuce 40,000 ba ko 30 ko 20 ko 10, amma da ikon Allah yana rayuwa da su. Daman shi yasa manzo Allah ke cewa innal ghina ghinan nafs, hakikanin wadata shine wadatan zuci. Innal ghaniyya huwa al-ghaniyyu bi nafsihi, hakikanin mawadaci shine wanda ya haƙurtar da kansa. Amma in dai wai sai ka tara ka tara ne kai da kanka ga yanzu ya isa, to wannan ba zai yi ba a duniya. Sai dai kai da kanka dan yi adjusting, ka roki Allah ya wadatar da kai da abin da ya baka, ya sa kuma albarka. To irin wannan hali ke cewa ka yi sadaka, ka ci gaba da yin harka ta addinin ba tare da bukatan wani abu na salari ba, shi yafi alkhairi. Matukar abin da kake samu yana isan ka, matuƙar zaka iya managing a rayuwa. Allah ya ba mu ikon yin managing din. Fa in kulta, idan ka ce mun li ma huwa dhabit, menene dalilin wannan na cewa manufar ba kuɗi ba ne? Yace sai in ce maka alaysa rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qad qala, shin ba a ce manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi ya ce inna ar-rajula alladhi yata'allamu al-ilma alladhi huwa yu'malu bihi lillah yabtaghi bihi ad-dunya yakubbuhu Allahu fi an-nar. Wannan hadisi ya zo a cikin Sahihul Jami, hadisi na 6159. Kadi kala ya ce innar rajula, lalle hakikatan mutum, alladhi yata'allamu al-ilma, wanda yake neman ilimi, alladhi huwa yu'malu bihi lillah, ilimin da asali ana aiki da shi don Allah ne, asalin ilimin na Allah ne. Sai ya ce ya'ani ilmin shari'a, ana nufin ilimin shari'a. Wannan shi ake cewa idraji a wurin malaman mustalahul hadith. Idan ya ce maka kawai yu'malu bihi lillah sai ya tsaya, wataƙila zai buya gare ka, sai fassara shine ilimin shari'a ake nufi. Ilimin shari'a, ilimin Qur'ani, ilimin hadisi, ilimin fikihu, ilimin ajjarhu wa ta'dil, dukkan ilimin da Kai tsaye yake kulla alaka tsakaninka da Allah shine ilimin shari'a. Akwai bambanci tsakanin ilimin da ke kulla alaka kai tsaye tsakaninka da Allah da kuma wanda ba alaka yake kulla ba, sai dai ta ɓangaren da kai aiki da shi ke ba aka ke samun lada. Ilimin da ke kulla alaka kai tsaye tsakaninka da Allah, tsakanina da Allah, ilimin tauhidi, akida, Qur'anin Allah, hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dukkan ilimin da zai koya mana yaya za mu tsarkake zuciya, yaya za mu zama salihan bayi, yaya za mu ibadar da Allah ya dora mana, kowane ilimi ne in da ya taimake ka ya karantar da kai ibada ya zama ilimin shari'a. Ilimin da yake sauwaka maka rayuwa a duniya shi ba a ce masa ilimin shari'a. Ilimin engineering, ilimin medicine ba kai tsaye wannan shari'a ba ne, kamar yadda Imam Al-Ghazali rahimahullah yake faɗa cikin da ya raba ilimi biyu, ce wannan ilmul kauni ne. Shi kuma ya ta'allaka na farko fa'idar ka gare shi shine in kana da imani sai ga abin da kake karanta a filin Qur'ani ya tabbatar, mai imani sai ya kara masa imani. Na biyu, kana aiki da shi ne don cimma wani buri. Misali, kana iya koyansa ka yi wa musulmai hidima, kana iya koyansa don kare addinin Allah. To ilimin da ke kulla alaka tsakaninka da Allah kai tsaye shine ilimin shari'a, shi ake cewa al-ilmuddin. Wanda kuma ba kai tsaye yake kulla alaka ba, ya ta'allaka yaya kai aiki da shi, shi kuma sunansa al-ilmul kauni, shine the acquired knowledge. Mafhum? Tayyib, da haka ya ce a nan ana magana akan ilimin shari'a ne. Ya buta bihi ad-dunya, sai nemi ilimin shari'a don neman duniya. Ya koyi hadisi, ko ya koyi ilimin Qur'ani, ko ya koyi ilimin fiqhu, ko ya koyi larabci, ko ya koyi tajwidi, ko ya koyi al-jarh wa ta'dil, ko ya koyi ko ma menene a duniya. Matukar ilimin da ke kulla alaka tsakaninka da Allah ne, sai shi ya koya don duniya. Ya kubbuhu Allahu fin nari, gobe kiyama Allah yana kifar da shi a cikin wuta. Matukar wannan shine target din neman ilimin, to bai hana mutum ya shiga wuta. Amma sai ce ilimin shari'a, hikimar malamai shine, misali yanzu idan mutum ya koyi ilimi na engineering da niyyar kawai ya ci abinci da shi, manufarsa ya ci abinci ya zama, ko kuma ya koyi medicine da niyyar ya karɓi albashi ya ci abinci, a shari'a daidai ne ko kuskure ne? In ka faɗa sai ka kawo salaf, ka ce da daidai ne. Minal mutaqaddimina aw minal mutaakhirina, ka ce daidai ne, bismillah. To ustazu ya ce wai al'asulu fil ashiya al'ibaha, asalin shari'a komai halal ne, ba a haramtarwa sai nasu ya zo. Na yadda da kai, ka'ida ce tabbatacciya a wurin malaman usulul fiqh, malaman qawaid al fiqhiyya, babu kokonto akan ta, kusan mazahib da dama wasu goyi bayan ta. Amma waye salaf ɗinka da ya halartar da wannan da ka'ida? Ko application kai? Ya ce wai ba majal neman salaf, waye gaya maka? Sai ka kawo. Don yanzu yadda kai istinbadin inda ka kai, to wani kuma sai ya ce ba haka ya fahimta ba. To idan aka samu wanda muka ga ya fi mu ilimi, ya fi mu kwatanta bin Allah, sai ya kawo, to za mu iya samun nutsuwa. Sheikh bin Baz rahimahullah yake cewa ilimi na rayuwa kamar medicine, engineering, economics da makamantansu cikin littafin sa na Az-Zuhudu. Sannan shi Sheikh Munajjid ya kawo fatawar cin al-Islam su'al wa jawab. Yace idan mutum ya nemi waɗannan, idan manufarsa na neman ilimin ya taimaki addinin Allah ne, ya nemi engineering ko medicine ko wani ilimi kama da wannan, ya ce a wurin Allah ana ba shi lada, Allah zai iya karɓan sa matsayin mujahidi. Amma idan manufarsa ba wai ya taimaki addinin Allah ba ne, kawai ya ɗauki karatun ne a matsayin sana'a ne don ya ci abinci, ya ce to wannan halal ne ba haramun ba ne. In don Allah ya akwai lada, in kuma don ya ci tuwo ne to halal yake wannan ko ba haram ba. Amma in ilimin Qur'ani ne mutum ya nema don ya ci tuwo fa, halal ne ko haram? To a nan nassin ya hau kai. In ilimin hadisi ne amma manufarsa ya nemi ilimin don ya ci tuwo ne, halal ne ko haram? Haram ne. Saboda shi dama wani ɗin kai tsaye manufar koyansa ba wai don ka koya ka je wajen wani ka ci tuwo ba ne, ka koya ne don ka shiga aljanna. Asalin gayar ka daman aljanna ne, kuma aljannan ana samu ta bin Allah ta wannan hanya din ne. Babu dama ka je aljannar ba ilimi, sai dai in ka nemi ilimi kai aiki da shi. Allah ya ba mu ilimi, ba mu ikon aiki da shi. Don haka wannan shine bayani na malamai akai, ana iya duba cikin kitabun zuhud. Aqulu ya ce ina cewa zai kawo misalai da dama da zai ta bambanta mana. Yace hunaka farqun bayna alladhi yadrusu fi kulliyati shari'a li ya'khudha ar-ratiba. Akwai bambanci tsakanin wanda ya durusu yake koyan karatu fi kulliyati shari'a a makarantar shari'a. Akwai kulliyar a Saudi Arabia, in ka je da yake a take rubuta littafin sai ka ji kulliyatu shari'a wa usuluddin. Malam Uthaymeen rahimahullah a nan yayi karatu kuma, ko kuma in ce a nan yake karantarwa ma har ya rasu ta Qasim.
Akwai kulliyatu shari'a wa usuluddin a cikin Riyadh. Da dama zaka da samun kulliya can, kulliya ne, akwai digiri a aqida, akwai digiri a hadisi, akwai digiri a shari'ar kanta, akwai digiri a luga, irin waɗannan fields da suke da alaka da addini. To sai ce mutum ne ya je koyan karatu kulliyar li ya'khudha ratiba, don a bashi, manufarsa kadai na zuwa ya karanta shari'a ko Qur'ani ko hadisi, manufar kadai don ya karɓi ar-ratib, shine allowance. Duk inda kake karatu yawanci a Saudiya, in dai makaranta ce nizamiya, to akwai allowance. Yanzu ka samu ɗalibi daga Najeriya sai ya samu admission, sai ya tafi can karatu. Cikin taimakon Allah sai a riƙa bashi allowance don ya taimaka masa a rayuwa. Ɗaki kyauta, ruwa kyauta, ba kuɗin wuta, magani ma ana ba da taimako, abinci akwai wuraren da ake rabawa na fi sabilillahi kyauta, ka je ka samu buhun shinkafa ɗaya, buhu biyu da makamantan su, kawo gida ka ajiye shi. Idan lokacin umara sai ga mutum ɗaya ce to a kawo sunayen mutane 1000 da ke son umara, bare ɗauki nan ku tafi can Makka ku je ku yi umara, ya ba ku pocket money. In haji ne ya ce iya son mutum 1000 ko 2000 ko 5,000 a bashi, da Allah zai ɗauki nauyin su su je su yi, har roƙo yake yi. In Ramadan kai kafin buɗe baki yayi booking ɗinka ake, da Allah taimaka ka zo ka yi buɗe baki a gida. To wa ma'a zalika ɗalibi sai kaga ana bashi allowance da yau a Najeriya sai ka je kana aiki a state government ka kai matsayin director, allowance ɗinsa a ɗalibi ɗan aji ɗaya 100 level ya fi albashin director a nan. To wannan yasa wani in bai yi sa'a ba allowance ɗin sai yasa shine burinsa na zuwa can karatu ɗin. Ya ji ana ba da kuɗi, ana samun kaza, ana samun kaza, ana samun kaza, wannan sai ya shajja'a shi, sai ya ce bari ya je shi. Shi ne yake tambaya, manufar tasa ba shari'ar yake so ya koya, manufarsa wannan ɗan allowance da ake bayarwa shi ya kai shi can yayi karatu, ko a ƙasar yake ko daga wace ƙasa dai duk ya shiga ciki. Sai ya ce mukafa'at talib, wato dan ya ɗauki mukafa'a, assistance, taimako da ake ba wa ɗalibi. Wannan shine na farko. Na biyu, wa bainal ladhi ya'khudhu mukafa'at talib li yadrusa, sai kuma aka samu wani shi ya fahimci ba zai iya karatu ba saboda bai da mai ɗaukan nauyinsa na abinci, na tufatar da shi da makamantansu. Sai ya tafi karatun, ya je karatun, manufarsa karatun ne, amma yana buƙatar allowance ɗin don ya taimaka masa wajen koyon ilimin shari'a. Akwai bambanci tsakani ko babu? Bambancin abu biyu ne, bambance sila da gaya. Sila shine hanyar da kake bi, gaya kuma target ɗinka. Na farkon gayarsa shine ya samu kuɗi, shine target ɗin, amma sila kuma sosai ya shiga cikin kulliyar shari'a ya samu kuɗin. Shi kuma na biyun gayarsa shine koyi ilimin shari'a, silarsa ba zai iya tabbatuwa a makarantar ba sai da cin abinci, bai da halin sayan abinci ko kuma bai da halin yin ababe na rayuwa da kansa, ya sai ya karɓi wannan dan allowance, to wannan shi kuma sai ya je yayi. Ina fatan mun fahimta. Da abin da ka sanya shine sila, hanya, da gaya wanda shine ƙarshe, da kuma wanda shine gayar taka da sila. To a koda yaushe idan ya zama gayar ka Allah ce gaba ɗaya, abin da ka karu da shi a duniya wannan ya sauwaka maka yi wa addinin Allah hidima ne, to halal ne. Amma in manufar taka kuma gayar taka abin duniyan kake nema kawai dan wannan kuɗin, ko me kake a duniya, ko limanci ne, ko ladanci ne, ko karantar da hadisi, ko karantar da Qur'ani, ko menene, in dai shari'a ne, sai zama gayar taka shine kuɗin, silan shine wannan aikin, to wannan haramun ne. Amma in dai gayar shari'ar Allah ne ka karantar, amma ba za ka iya wa kanka ba, to ga wani dan taimako da ya taimaka maka kai, to wannan shine sila, to nan ya halatta. Mun fahimta da kyau? So da haka akwai tsakanin sila da gaya. Menene sila, menene gaya din? Tayyib, na'am. Yace ko baya ga wannan, wa farqun bayna alladhi yadrusu ad-din fi al-madaris li ya'khudha ar-ratib, da wanda yake karantar da addinin musulunci a makaranta, hadisi ko Qur'ani ko ilimin shari'a ko ilimin fiqh, li ya'khudha ar-ratiba, kawai dan a bashi salary. Wa bayna alladhi ya'khudhu ar-ratiba, da kuma wanda yake ɗaukan salarin, li yadrusa ad-din fil madaris, shi kuma dan ya karantar da addini a makaranta. Da manufa biyu ne. Kaga na farko yana karantar da addini kawai don ya ɗauki albashi, na biyu kuma yana ɗaukan albashi don ya sauwaka mara karantar da addini. Na farkon ne daidai ko na biyun? Na biyun shi ne. Sannan wa farqun bayna alladhi yahujju an wahidin wa ya'khudhu al-mala, wanda yake wani aikin hajji don ya ɗauki dukiya kawai, ya mar aikin hajji, manufarsa na mar aikin hajji shine don ya biya shi, saboda a shari'a yana halatta wani aikin hajji. Wani yayi wasu yana so aikin hajji bai yi ba ya rasu, za a iya masa. Mutum na da ƙarancin ƙarfi ba zai iya ba, iya da halin yi zai iya biyan wani ya je masa. To a wajen yi ana ake samun matsala. Wani idan ka ce yi, to zai ce nawa zaka bayar, miliyan nawa zaka bayar. Shi ya ɗauka zai maka ibadar amma target ɗinsa kuɗi ne. Wani kuma a'a, ya amince zai maka ibadar amma target ɗin ba kuɗi ba ne, sai dai Iya bukatan ka kawo kuɗin don ya sauwaƙa mar yin wajen hidimomi da ake buƙata a yi na ibada da. Mun fahimci bambanci? Na'am, ya ce fa huwa yahujju li ya'khudha, wannan ya aikin haji kawai manufar aikin haji don ya samu kuɗi. Wa baina man ya'khud li yahujja, da kuma wanda yake ɗaukan kuɗin amma target ɗinsa aikin haji ne. Fa in kunta, idan kace li gare ni, lam tadhkur al farqa ba'd, har yanzu baka kira bambanci ba, iya ta kawo abu, ya kawo sila, ya kawo gaya, nan ya kawo gaya, ya kawo sila. Sai ce zaka ce har yanzu ba bambance ba ko? Fa aqulu, sai in ce innal ladhi yahujju li ya'khudha, wanda ya je aikin haji li ya'khudha don ya samu kuɗi, manufar tasa ya je ya maka aikin haji ka biya shi don ya karɓi kuɗi. Ma huwa qasduhu, me niyyarsa? Niyyar haji ne ko kuɗi? Niyyar haji ne ko kuɗi? Ku yi magana mana. Kuɗi ne niyyarsa. Ma hiya wasilatuhu, menene hanyar da zai samu kuɗin? Shine aikin haji. Amma qasduhu, nufinsa, zuciyarsa, gaya tasa shine fa huwa al dukiya yake so ba Allah ba. Wa amma wasila, hanyar samun wannan, fa hiya al-hajj, shine aikin hajji. Sai maka aikin hajji don ai halatta aikin hajji. A yawanci akwai ɗalibai da dama za ga mutum daga ana magana sai ce a shi zai je, a shi kaza kaza. Shekaru da dama kafin na sauke farali akwai ɗan uwa ne same ni, wai na so in je masa aikin hajji. Na ce a'a, dakata, sai Allah ba ni ikon yin nawa. Ina faɗa haka a wurin akwai ɗalibai, kowa sai ce a'a, ni zan mar, ni zan yi. Wani manufa tasa kawai shi ya samu ya shiga jirgi ya je can a yi komai da shi a dawo. To wannan an yi sa'a ne kawai, zai maye wani ne. Wallahi al'azim akwai yan uwa da dama da sukan je aikin haji wasu dan wannan niyya ne. Ya je da a ce Alhaji ne, ya je ya dawo kawai ya baka labarin Saudiya kawai abin da ya gani, ya je ya dawo ya shiga rekod su ma dai da su aka yi, duran da aka kira shekara ta kaza su ma sun je. To al'amari ya lalace. Wannan fa shi ya biya wa kansa ya kama hanya ma ita ce manufar. Wannan zai sa ga mutum ya je aikin hajjin, wasu ma ba su yi, wallahi al'azim wasu ma ba su yi. Ɗazu akwai wani hira da muka yi da mutanen BATB, wani fili da Transcorp suka saya, masu hidimar alhazai zuwa hajji da umra, sukan sai fili duk shekara, mukan dan musu program haka na wayar da kai na hajji da umra international ne. Yana ce abin da na yi mentioning, sai ka je ka ga wani ya je aikin hajji ko umra ko ihrami bai sa a jikinsa ba, ya bar gida zai je hajji amma har ya je bai sa ihrami ba. Wani ya bar gida zai umra, har ya gida bai sa ihrami ba, yana zuwa Jidda da gasa sai ya wuce Makka, sai ya kama daki, sai ya je ya huta. In ya dawo sai ya ce mun dawo haji ko mun dawo umra. Kaga gayar tasa kawai ka yadda shi Alhaji ne. To amma wanda kuma gayar tasa ya sauke nauyi ne, shi ko baka ci Alhaji ne ba baya damun sa. Jama'a da dama nan baka ci Alhaji ba sai ransa ya ɓaci, yayi bambami sosai, in ji in dawo sai ya ce ma kana gaba da hajjancinsa ne. Amma menene matsayin Alhaji gaba ɗaya? Wanda yake cikin aikin haji kawai fi'ili ne mudari'i, wanda yake cikin ihrami shi da Alhaji. Kana kwabe ihrami kai me ka fita. In ka je ka daka ce Alhaji, babin dan mutuntawa ne a zauna lafiya. In aka girman lafiya ce ba me a kira ka da mudinka ba shikenan. Kawai wani ihtirami ne da bai saba wa shari'a ba a zahiri, wallahu ta'ala alam, amma dai kare zama shine manufa din. Sai ce haza mazmumun tamaman, wannan abu ne mai muni, don ana samun jama'ar da zama suke kawai aikin su mamar ka tara su, ba za ka yi aikin haji ba sai ka biya su su je su maka, sai ka biya su su je su maka. Malam dan uwa Dr. Salisu Shehu da ya ji wahalar aikin haji, ya ji wahala, sai tuno da wani asar da ke cewa wai Alhaji cewa jihadun la shaukata fihi, jihadi ne da babu kaya a cikinsa. Duk wanda ya aikin haji matuƙar ya kiyaye ibadun, matuƙar ba filin daga ya je da kafirai aka yi wuta da wuta ba, ina zaton a duniya mutum ba zai ga ibada mai wahala irin aikin haji ba. Akwai dattawa da suke zuwa da dama su da mutum ya zo ya buɗe wa ɗansa wuta da ya biya masa saboda wahalan da ya sha. Zai wahala a duniya ga wata ibada bayan jihadi gaba da gaba da kafirai a duniya da ta kai aikin haji wahala, matuƙar ibada ce daga cikin abin da Allah ya dora mana gaba ɗaya. Kai subhanallah, mutane yawanci kawai da bai ji babu da ke tunani aikin haji hutu ne, sauƙi ne, a inda za ka yi shi ba sauƙi ba ne. Shi yasa wani in ya saure sai ce dan ba ƙara, dan ba ƙara, ba ku jin masu irin wannan. Ta sai da duk wanda ya zama ya je wani ya ɗauki, kamar misali za a yi babansa sai ce zan biya kujera wa babana, kai zan baka 100,000 ko 50,000 ka je ka masa, na biya ka kuɗin aikinka.
Sai ka je kai wannan aikin haji. Malam ya ce hadha mazmumun tamaman, wannan mai muni ne. Amma in kuma zaka je ka masa, amma ba za ka iya yi ba, dole sai an baka kuɗin cin abinci da saura, kai ba nufar ka taimaka ka musu aikin hajji, amma dai kuɗin ya taimake ka wajen sauke nauyin abin da za ka taimaka musu, to wannan babu laifi a ciki. Li'annahu ya ce li'annahu ja'ala al-hajj wasilatan lit-takassub, dan ya sanya aikin haji hanya ce ta neman kuɗi kadai. Misal ma ya'mal kathir minan nas, misal ma ya'malu kathir minan nas, misalin abin da da dama suke aikata, kamar yatlubu min insanin, kamar da yake nema daga wajen mutum, ayya hujjala an fulanin nadhir mablagin min al-mal, zan yi wa wanan ka aikin haji tunda bai yi ba ya rasu, amma zaka biyan dukiya kaza. Faja'ala al-hajja, sai sanya aikin haji wasilata takassubin, hanyar neman abinci. Duk shekara zai je, amma manufar zai yi wa wani ne, manufar zai ne zai yi wa wani hidimar tasa, ya ba da ƙarfinsa a biya shi ya je maka wa babanka, wata shekara yi wa wanka da ya rasu, wata shekara yi wa kawunka, wata shekara yi wa baffanka. Malai ce wannan mazmum, abin aibatawa ne. Kadhalika talib, haka ɗalibi, alladhi yadrusu li ya'khudha al-mukafa'ata, wanda yake karatu a makaranta kamar na shari'a da ya kira a baya, manufarsa dan a bashi wannan alawar da ake bayarwa. Fa hadafuhu al-mukafa'a, burinsa a duniya, niyyarsa shine mukafa'a, taimakon. Wa wasilatuhu, hanyar samun wannan, dirasatu shari'a, shine je karatun shari'a. Malakiya kulliyatan ukhra tuqabbiluhu mathalan, ففكر في دخول هذه الكلية ليأخذ من ورائها المكافأة. Bai shiga wata makaranta ba, watakila akwai makarantar da ba a ba da wannan mukafa'a, kaddara a Saudiya, to sai ya shiga cikin wannan. Me dalili? Fa fakkara fi dukhuli hadhihi al-kulliya, sai ce bari na shigo wannan na koyi shari'a ko Qur'ani ko hadisi, li ya'khudha min wara'iha, dan a dalilin shigowar ya riƙa ɗauka al-mukafa'a, taimako da ake bayarwa. Yace lakin farqun baina haula, bambancin waɗannan, wa baina man ya'khudhu al-mala, wa baina man ya'khudhu al-mala, da kuma wanda yake ɗaukan dukiya, li yataqawwa bihi ala ta'a, don ya samu ƙarfin bautawa Allah, wa ya ishi, ya rayu, li yatamakkan min ada'il amal, don ya tabbata yi ƙoƙarin sauke nauyin aiki. In manufar taka Allah ne, wannan abin ya taimaka ma wajen sauke nauyin Allah ne, ba laifi ba ne. Amma in manufar taka wannan kuɗin ne, to ko menene in dai na shari'a kake, to haramun ne wannan. Sannan in za ka samu dama hatta mukafa'ar Allah ya kai ka daman da kafi ƙarfin da ka ce baka buƙata, malai ya ce fa ahsan, shi yafi dacewa, shi yafi mutunci a shari'a. Ka hakura ka ci gaba da yi. Innama nutimukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Na'am. Yace ifrid masalan, kaddara a babin misali, anna imama masjidin, aka samu wani limamin masallaci, laysa lahu ratib, bai da albashi, baya aikin gwamnati wataƙila, ko kuma bai iya wata sana'ar da zai iya rayuwa da ita ba, bai iya makanikanci ba, bai iya ɗinki ba, bai iya noma ba, babu wani abin da ya iya da zai iya rayuwa da shi. Laysa lahu ratib illa ratibal imama, sai dai dan allowance da ake bashi na limanci. Law ma akhadha ratiba, da bai ɗauki wannan dan allowance ba, kaifa sai ya ishi, zai iya rayuwa? Kaga kenan ba zai iya ba, tunda ba abin da ya iya. Sai yashhad minan nas, zai ta ƙoƙarin bin mutane, yas'alun nas, yana roƙon mutane, yuhayyinu nafsahu, har yana walakantar da kansa. To idan ya zama ba abin da yake bai da hanyar da sai kadan bashi wani abu don ya hana shi roƙo, to wannan ba laifi ba ne a shari'a. Walakin inda ma ya'khudhu ratibahu min bait malil muslimina masalan, lokacin da yake ɗaukan wani dan allowance a cikin baitul malil muslimi da dukiyar musulmai misali, likai yusa'idahu ala ada'il imama, don ya taimaka masa wajen sauke nauyin limanci, fatakunu al-imama hiya al-hadaf, manufarsa shine kawai yayi limanci ba kuɗi ba. Warratib, wannan allowance, wasila kawai, hanya ne da ke taimaka masa wajen sauke nauyi. Yace to wannan ba laifi ba ne. Amma ko a in ya samu dama na wani aiki da zai yafi ƙarfin wancan, shine ahsan, kamar yadda ya faɗa baya. Wallazi yudarrisu ad-din fil madaris, wanda yake karantar da addini a makarantu, ya je kulliya ta shari'a yana karantar da shari'a ko Qur'ani ko hadisi. Idza kana qasduhu ar-ratiba, idan niyyarsa kuɗin ne, fa idza ma kana ma'ahu ratib, sai zama in babu wannan dan salarin tare da shi, ma darasa shi, amma zai karantar da wani abu ba. Aw idan khafada ratibu, ko kuma idan kuɗin sai yanke, in khafada tadris, sai ja ba da karantarwa, wa mahatamma bit tahdir, ba zai ma je karantarwan ba. Wannan daidai ne ko kuskure ne? Kuskure ne. Yana karantar da Qur'ani, amma in ba samu kuɗin karantarwa ba, ko kuma iya karantar da hadisi, in ba kuɗin karantarwa ba zai ma yi ba gaba ɗaya, sai ce kowa da gida, yau ba karatu, me dalili? Ba ba mu kuɗin mu ba.
Yawanci yan uwan mu almajirai masu karantarwa islamiyya ko wasu ana samu wannan, ya ce in babu, sai kuma a dawo kanku injiniya, me matsayin yajin aiki a musulunci? Me matsayin yajin aiki? An hana ku albashi ku yajin aiki, me matsayinsa? Sai ka kawo salaf. Kai musulmi na zuwa, kai musulmi ne, rayuwarka me ke controlling? Musulunci a wajen taking decision naka da yin hukunci naka. Ai ba bindiga aka daga aka ce in ka shiga aji za a harbe ka ba. Yan strike. To ɗalibai masu strike fa, no studies, no lectures, no exam, ko ba a yi the great valley white, ko an manta ne? Abin da ya fi ku je ku yi bincike akan me matsayin strike a musulunci, a shari'a me matsayin yinsa ko? Wannan na bar muku shi assignment. Na biyu, a ka'ida in kana karanta misali a islamiyya, idan ka korar ɗalibai ka ce ba karatu saboda ba a baka albashi ba, koran su shi zai sa kuɗin ya zo? Wa yake kawo kuɗin ko ya hana kuɗin? Allah. Idan a babin ta'abiri ne wa ɗalibi ɗaya ko biyu ko wani adadi don a gyara abu, babu damuwa. Amma makarantar gaba ɗaya ya zo a bakin aji ya zauna ya ce a ba a yi salari ba, ba aiki, to wannan sai a duba da gaske akwai buƙatan gyara, musamman ma wanda addini yake karantarwa. Me dalili? Saboda kai duk da kai karantar da addini, ƙofa aka baka na isar da saƙon Allah, ai kai aka taimaka, kai aka taimaka mana. Abin da ke nufi kai aka taimaka shine idan Allah ya karɓi aikin da kai, lada kake samu ko ba lada ba? Wannan shine maganar. Ko islamiyya ne, don dalili shine yanzu kaddara in ba haka ba ne, kana karantar da hadisi ko Qur'ani a islamiyya, wanda yake baka albashin ko kuma shugaban makarantar, sai ka zo filin kiyama sai Allah ya duba karantar da ƙwayar da kai ko hadisi a yayi kyau, kai bil ikhlas, ya baka aljanna. Kana tunanin ko da ke kana da yan uwantaka, kana zaton yan uwantakan ka zai sa ka ce akar makalla director na makaranta ko dan karɓi aljanna kai gaba, za mu jira wata. Za ka yi wannan? Akwai zuciya da ke gaya maka zaka bashi? A filin aljanna fa, a filin kiyama mutum ko uwarsa ba wa aljanna kyauta. Annabin Allah ya faɗi wannan, nemi ukhta hal turidina sa'ada na Sheikh Ali ibn Abdul Khaliq al-Karni. Mamarka in ana auna aikin ta, fata dan adam yake Allah ya sa a kama ta da laifin ta zalunce ka, a ɗauki ladanta a baka kwaɗe bizu banka a dan mata. Dan adam Allah Allah yake a kama uwarsa da laifi a bashi lada ya wuce. To abin da yasa mutum bai ragara uwarsa ba, akwai musifa a duniya irin wannan? Ka dai duba ƙauna a duniya, akwai wacce kake ga take son ka a duniya irin uwa? Kowa dai tambayi kansa. Ka shi wato shi yasa asalin in aka ce maka love, asalin so a duniya to ita ce uwa. Ita lokacin da kowa duk duniya yake kin ka ma, ko kayi abin kin a lokacin da ke ƙara son ka, saboda wannan natural love ne a zuciya. In tana da ya'ya 100 sai ɗaya lalace, to wanda ya lalace shi ya dame ta gaba ɗaya. Na'am, ya ce lahid al-mas'ala, duba matsalar, wa kaifa tu'athiru al-ikhlas, ta yaya take tasiri akan ikhlasi? Fa huna in kashafa fa hadathu ar-ratib. Anan ya bayyana cewa tunda shari'a yake karantarwa, amma tunda ba albashi kuma sai ce a mun kori kowa ba za a yi karatu ba, to manufar ta kenan albashin ne. Wal wazifa fahiya hadhihi fahiya mujarrad wasilatin. Don haka wannan aiki da yake kawai shine sila zuwa ga samun albashin, ba damuwarsa ya karantar da mutane shari'ar Allah ba ne. Inda damuwarsa yin ɗalibi ɗaya biyu ne, sai a yi ƙoƙarin gani yadda za a gyara ko a mayar su wajen iyaye su karɓo kuɗi. Amma in kace duk makarantar a kulle a kori kowa ba za ka yi ba, to wannan na da bambanci da ko kuma ka ce bari in je in yi a caɓa ko wata hidima don na samu abu in ɗan ɗauki nauyin iyali na gabanin watakila yaran su biya kuɗin makaranta a bani haƙƙina. Wannan duka da sauƙi a kai. Amma kana zaune ba abin da kake ko ba za a yi karatun ba, kai baka je ko ina ba tun daga lokacin darasi 4 na yamma har 6, baka je ko ina ba, kana wurin ko ba za a yi karatun ba, to me aka cimma? Inda ka zo ba a to kana karanta islamiyya, kana yin Qur'ani ko hadisi, a ba dan alawarsa, sai ka ce to gida na ba ce fa ne, bari in je in yi a caɓan samu kuɗi, kai laifi? Ba kai ba. To amma sai ka zo ka zauna ba inda ka je ka, me dalili? A'a ba a baka ba. To a nan matsala na aukuwa, Allah ya kare mu. Duk wannan matsala ce ta ikhlasi. Yace da haka fata'alimu ad-din lit-tullabi fil madaris, karantar da addini wa ɗalibai a makarantu. Kaifa nu'allimuhum ahkam as-salati, ta ya za mu ilmantar da su hukunce hukuncen sallah, wa zakati da zakati, ma'ana ahkam az-zakati kenan, wa taharati da hukunce hukuncen tsarki, Wa tauhid, da kuma hukunce hukuncen tauhidi, wa ahkam shirk, da hukunce hukuncen shirka, ya take shiga aiki, ya take bata aiki. Fa hiya wasila, wannan ita ce wasila, hanya ta neman abinci, amma burin shine salarin ko allowance. Yace hadha mazmumun, wannan abun aibatawa ne a wurin Allah. Yanzu mutum zai tsaya ga mutane tauhidi zai karanta, amma burinsa a duniya shine kuɗin da zai samu. Wannan abun aibatawa ne a wurin Allah. In ya karantar sai zama transportation money ne, a'a, taimako aka dan marga iyalan saboda ƙarancin kuncin rayuwa da yake ciki, wannan da sauƙi. Amma ko a nan idan Allah ya bashi dama ya haƙura, fa huwa afdal wa ahsan, wannan shi yafi dacewa. Na'am. Da haka yake cewa mutawa'adun yawmal qiyama, abun masa alkawari da wuta ne gobe kiyama. Ya zama karantar da addini yake burinsa kawai kuɗi yake targeting a ciki, wannan abun azabtarwa ne a wurin Allah. Allah ya kare mu daga wannan, Allah ya kare mana imanin mu, Allah ya sa mu wanye lafiya. Yace fahfazu hadhihi al-ibarata, ku kiyaye wannan ibara. Farriq baina man yahujju li ya'khudha, bambancin wanda ya aikin haji manufar kawai yayi wa kawunka baffanka ne don ka biya shi, wa baina man ya'khudhu li yahujja, da wanda kuma ya karɓi kuɗin ne kawai ya bi wa kawunka ko baffanka aikin haji, me dalili? Don ya taimaka mar wajen aikin hajjin. Na biyun babu laifi. Man huwa na ji, waye ya tsira? Aljawab, ya ce amsa, huwa man ya'khudhu li yahujja, wanda ya karɓi wannan don ya taimaka wajen yin aikin hajjin, ba dan shine manufa ba. Li'annahu min al-mumkin Allah yastati adh-dhahab, yana iya yiwa in baka bashi wannan kuɗi da zai je wa kawunka ko wafanka ba, ba zai iya tafiya ba. Kaifa yashtari tadhkirat at-ta'ira, ta yaya za a iya sai ticket din jirgi misali, hatta ya hujja biha masalan an fulanin, har ya je wa kawunka ko wafanka aikin hajjin da kace je masa. Kaifa yantakilu bainal mashaa'ir bi sayyarat al-hijra, ta yaya za a yi tiya wace wace tsakanin mashaa'ir na hajji, a kama hanya daga Makka a tafi zuwa ga Mina 8 ga wata, daga Mina 9 ga wata a wuce Arfa, daga Arfa 9 ga wata dai a dawo Muzdalifa, 10 gari na wayewa sake komawa wajen Mina jifa, daga nan a sake gangarawa Makka, a yi Makka, a yi ɗawafil ifada, a yi sa'ayi, a yi tsawa, a sake gangarowa, a sake dawowa Mina, a kwana ɗaya, biyu har zuwa uku liman ta'akhkhara, wanda fa huwa afdal wa ahsan, wanda ya kai kwana 13 yafi wanda ya kwana 12 ya tafi dacewa da sunna. Kwanakin jifa kenan da ake yi, wanda ya dage ya kwana 13